Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 39. Ita ma kallon shi take cike da tsana da takaici kafin ta daddage ta fusge kanta. Lokaci ɗaya da hannunta tana hararar shi. Nishi take ciki, nishi take saki. Cikin fara ta ce, "Malam, ka fice mana da gida, ba ma buƙatar ka. Kuma ka rubuta ka ajiye ni Anisa Bukar Bulama, ko yau aka waye gari Bilab ya bar gidan duniya, wallahi sai dai ka mutu na mutu, amma ba zan taɓa aurar ka ba. Na shafe babunka a cikin rayuwata. Sai bayan hakan ta faru ne na fahimci ko a baya ba san ka nake ba Kasim. Kawai kaddararren al'amari ne daga Allah ya sa na amince da kai." Ta faɗa idanuwanta suna kawo ƙwalla. Ran Kasim ne ya ɓaci, cikin buɗewar ido ya ce, "Kina nufin kin daina sona saboda wannan musakin na ƙasashe mara amfani balle mamora?" Ya faɗa yana nuna Bello wanda ke zaune yana ji. Da zai iya tashi da yanzu Kasim ya zama tarihi. Wani murmushin Anisa ta sake kafin ta koma bayan Bello tana faɗin, "I kaga wannan?" Bata ba shi daman magana ba, ta ci gaba da faɗin, "Ya fiye min kai su 10,000,000. Kai ne mara amfani kuma wanda bai da mamora. Amma ni mijina yana da matuƙar amfani a wajena da kuma rayuwata." Ta faɗa tana dawowa ta gaban Bello ta tsaya lokaci ɗaya tana harɗe hannayenta a ƙirjinta. Dariya kyakyace da ita wata har da riƙe ciki. Kafin ya ɗago yana faɗin, "Ƙarya kike princess. Ba za ki faɗa ba ne kawai, amma kina cutuwa. Wata mamora ce a wajen wanda ko kansa ba zai iya ma wani abun ba. Princess, ki bar wannan magana, ki zo mu tsara rayuwarmu. Ki bar wannan nazarin, ba zai iya miki komai ba. Ni nan ni ne cikakken namiji." Ya faɗa yana kashe mata ido. Cike da haushi ne ta ce, "Sai ka yi, kuma dama ai mai hali baya fasa halin shi. Ka yi kuskuren tunanin har yanzu kana raina tun na shafe babunka a cikin rayuwata. Ka zo ka fice mana da gida tun kafin na tsara maka jama'a." Dariya Kasim ya kafin kuma ya kuma ɗaure fuska yana faɗin, "Taurin kanki zai ja na aikata abin da ba haka na so ba." Cike da mamaki da tsoro take kallon sa cikin ƙasa da ido ya ce, "Yes, na lallashe ki kin ƙi na, to yanzu ai zaki ji ni da kyau. Na so sai a cikin gidan auren mu kuma a nitse zan yi abin da ne ni, amma kin kasa fahimta ta. Saboda haka yanzu zan karɓi abin da yake dama nawa ne a gaban idon wanda kika riƙe a sunan mijinki." Anisa sai da ta tsorata ta ja da baya. Lokaci dai tana kallon Bello wanda shi ma fuskarsa ta bayyana da tashin hankali. Ganin Kasim na nubota ya sa ta fara ja da baya, hawaye suka fara gudu akan kunjinta. Cikin magiya ta shiga faɗin, "A'a Kasim, kar ka yi haka, kar ka manta ni fa mata aure ce. Na Allah kar ka ke ta mutunci na." Ta faɗa tana haɗa hannuwanta cikin kuka. Dariya ya saki yana faɗin, "Ki adana roƙonki, ni ma ba zan ji ki ba kamar yadda ke ma baki ji na ba." Ganin ya kusa cin mata ya sa ta bi ta bayan Bello ta kwasa da gudu zuwa ɗaki. Taraf ya bi ta cikin ƙwarewa suka kafa ya taro ta ta faɗi. Lu sai ga ta akan jikin shi. Tana ganin haka ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta tana faɗin, "Ka sake ni. Zan maka ihu, zan tara maka jama'a." Ɗage mata kiraye yana faɗin, "Da gaske? To yi ihun mu gani ko za a iya kwataki. Ga mijin naki nan zauna a gaban idanuwansa, zan yi abin da nake so da ke. In ya isa ya tashi ya ƙwace ki." Ya faɗa yana kai kan shi bisa wuyanta. Kuka ta saki lokaci ɗaya tana faɗin, "Na shiga uku. Jama'a taimake ni." Ta faɗa tana kallon Bello wanda ke kallon ta. Idanuwanta sun fara zubar da ƙwalla. Ƙoƙarin tashi yake, kafafuwansa suna rawa, amma ya kasa. Shi ko Kasim ƙoƙarin kai bakinsa wuyan Anisa yake yi. Lokaci ɗaya yana wani kallonta yana murmushi. Ɗan kwalinta da ya sabule ne ya ɗauka ya ajiye shi gefe. Ita kuwa Anisa ƙurawa Bello ido ta yi, hawaye yana zubo mata. Hannunta ta miƙa mai cikin kuka ta ce, "Ka taimake ni, kada ka bari ya keta min mutunci na don Allah." Dariya Kasim ya saki yana ƙara kyakyatawa yana faɗin, "Ba zai iya taɓa kwatakki ba har abada domin bai da amfani." Ya faɗa yana tura Anisa kan kujera.
Cikin dariya yana ƙoƙarin zare bel ɗin da ke jikinsa cike da farin ciki. Bai ankara ba ya ji an buga mai wani abu a saman ƙiyarsa wanda ya kusa sa shi faɗuwa yana ganin jiri. Taga-taga ya zai faɗi, ya sunkuya yana riƙe kujera da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma yana dafe ƙiyarsa da ta fara zubar da jini. Da sauri ya waiga yana kallon Bello wanda ya saka ɗaya hannunsa ya ɗauki wayar Anisa da ke kan kujera ya saita ƙiyar Kasim ya buga mai wayar ta faɗi gefe. Anisa cike da mamaki take kallon Bello. Kasim kuwa dariyar rainin hankali ya saki yana kallon jinin da yake ɗigowa daga ƙeyarsa. Ya ce, "A washe kana da mamora," ya faɗa yana wata dariya. Kafin ya juya yana kallon Anisa cikin murmushi ya ce, "Ba zai taɓa iya hana ni ƙudurina ba," ya faɗa yana nufarta. Cikin sauri ta fara matsawa jikin kujera, amma ya saka hannu ya jawo ta, ya ƙarasa cire bel ɗinsa yana ƙoƙarin ya danne ta akan kujera. Anisa ce da iya ƙarfinta take neman tura shi, wani irin mari ya saka mata. "Wallahi in baki tsaya ba zan miki dukan tsiya kuma na aiwatar da ƙudurina." Kuka take tana ture shi, wata ƙara tana sakin wata ƙara. Domin kuwa ƙoƙarin fuske rigar jikinta yake, hakan ne ya saka ta saki wannan ƙaran. Jikinta gabaki ɗaya yana rawa, ƙarar kuma sai da ta karaɗe gabaki ɗaya gidan. Hatta Salihu mai gadi da ke zaune sai da ya miƙe a firgice cikin tashin hankali yana kallon cikin gidan. Bello kuwa ƙarar da Anisa ta yi ita ta dinga mai amsa kowa a cikin kunnuwansa, idanuwansa suna gani dishi-dishi. Ganin Kasim ya fara ƙoƙarin raba Anisa da rigar jikinta, cikin miƙa hannu yana ƙoƙarin miƙewa amma ya kasa, sai kawai ji yayi ya furta Anisa. Cikin wani amun tashin hankali daga ita har Kasim sai da suka waiwaya suna kallon shi cike da mamaki. Ganin hannunsa kai na dama ya miƙa mata alamun ta taho. Shi kuwa Kasim shagala ya da kallonsa, wanda shagalar da ya da kallonsa ne ya sa ta saka mai cizo mai zafi a damtsan hannunsa, ya saki kara. Tashi ta yi da sauri ta ingije shi ta miƙe tana sakin numfashi, tana ƙoƙarin gyara rigarta da ta fara saɓule mata. Cikin kuka ta nufi Bello daidai lokacin kuma Madiba da Raihana da Salihu mai gadi suka shigo. Cikin mamaki suke bina da kallo, lokaci ɗaya kuma suna kallon Kasim da ya miƙe yana gyara wandonsa cikin ɗan ruɗewa. Madiba ne ware idan sai yana faɗin, "Matar Baffale, wani yake faruwa ne? Mun shigo Salihu muke faɗa mana ya ji ihu a cikin gida. Wani abu ne ya faru wannan fa?" Ya faɗa yana nuna Kasim. Kasa magana ne sai kuka nake ina kallon Bello. Kukan farin ciki nake yi ba na komai ba. Ban gama mamaki ba na ga ya saka duka hannuwansa ya ɗago kafaɗata, na miƙe ina kallon sa. Kan cinyarsa ya zauna da ni yana kallo na. Cikin wani yanayi hannunsa ya sanya yana share min hawaye. Yana kuma kallon ƙwayar idanuwa na. Ba ni kaɗai ba, ta su Madiba sun daskare da mamaki. Ba mu ƙara sakin mamaki ba sai da muryarsa ta daki dodon kunnuwanmu. "Ku fita da shi har abada, ka a ƙara bari ya sake shigowa gidan nan, Salihu," ya faɗa cikin kasaitacciyar muryar nan ta sami cike da amo. Ai sai Martaba ya kasa kawai, bayan ya kalli gabas yana kurara kirari ga Allah. Raihana ma bakinta ya ƙi rufuwa. Haka Salihu mai gadi da ya kasa yana faɗin, "Allah abun godiya, yalla bai bakinsa ya buɗe." Kasim kuwa jikinsa ne ya fara rawa, me hakan ke nufi? Bayan an ce har abada Bello ba zai ƙara magana ba, balle motsi da wata gaba ta jikinsa. Gabaki ɗaya gumi ne ke keto mai. Ganin Modibo ya nufi Bello ne yasa ya zare jiki ya fice, ba wanda ya lura da shi. Amma Bello na kallon sa, sun kuma haɗa ido lokaci ɗaya Bello ya sakar mai wani ɓoyayyen murmushi. Kasim har yana tuttuɓe ya fice, zuciyarsa na bugawa. Ta ya kuma haka za ta faru alhalin kuma an tabbatar mai da cewa haka zai ƙare rayuwarsa cikin mutuwa ko rayuwa? Cikin rawar jiki ya fada motar sai ba ta wuta. Allah ya taimake shi tunda Salu mai gadi ya buɗe wa Modibo Gate yana cikin ruɗewa bai rufe ba. Shi ya ba shi damar ficewa da gudu. Kwara Salihu ya fito ya fice daga gate ɗin. Rufe shi yana tunanin jin yadda aka yi Kasim ba mutumin arziki ba ne. Martaba kuwa bakinsa ya ki rufuwa, faɗi yake, "Bafula, yau kai kake magana? Allah abun godiya," ya faɗa yana ƙwalla farin ciki. Ni ma ƙwallon nake ina kallon sa, shi ko kawai murmushi yake sakar mana. Bai ƙara magana ba. Madiba ne miƙe jiki yana rawa yana faɗin, "Barin ne mai muku ta albishir," ya faɗa yana dariya. Nan take kuwa kira shi yana gaya mai. Ya Mukutar da ke ɓangaren da ya miƙe da ƙarfi yana faɗin, "Modibo, ba ma irin wannan wasan da kai, da gaske kake?" Bai yi magana ba illa saka wayar cikin sifika da yi. Yana kara ma Bello yana faɗin, "Gashi ma zai maka magana." Shi ma Mukutar ɗin wayar ya saka cikin sifika daidai lokacin da Bello ya ce, "Ya Mukutar," cikin sanyin murya. Allahu Akbar. Ai daga shi ya da sai ga su sun zube a ƙasa suna kwararowa Allah kirari na godiya da yabo. Cikin hawayen farin ciki da nake faɗin, "Za ka tashi da izinin Allah, za ka taka da ƙafarka da yadda Allah mai gidana." Cikin murmushi ya ce, "Amin dadata." Ya Mukuta ya ce, "Ga mu nan tafi yanzu, gani nake kamar ba gaske ba." Daga haka a yanke kiran. Anti Rahila na bedroom ɗinta ya Mukuta ya shigo da wannan labarin. Bayan ya ɗaga ta sama yana juyi da ita cikin farin cikin da ta daɗe bata gani a fuskar shi ba. Rayana kuma yayin ta kira Ankula mai ta sanar da shi. Shi ma bai gaskata ba sai da aka ba Bello ya ji muryarsa. Ni kuwa farin ciki ma ya hana ni magana. Da ƙeyar da na sauka da kan jikinsa. Na ɗauki wayata na haɗa ta. Sai ga ta ta dawo da aiki. Ma mata na fara kira na gaya ma ita ma ta yi murna sosai. Daga ita sai ya Ali shi ma wakin yarda yi. Sai da na ba Bello suka yi magana. Duk wanda ya ji labari sai ya jinjina wa ƙudura Allah mai hikima. Hannunsa na hagu shi ma ya dawo aiki. Yanzu kawai abin da ya rage mai kafafuwansa ne da kugunsa, su ma insha Allah komai zai daidaita. Kasim kuwa tun yana mota ya kira Haruna yana ba shi labarin abin da ya gani. Cikin mamaki Haruna ya ce, "Kai, to garin yaya haka ta faru?" Kasim ya ce, "Ban sani ba, amma tabbas hannayensa duka suna motsi. Kuma na ji da kunnuwa na yayi magana." Cike da mamaki Haruna ya ce, "Ikon Allah, gaskiya akwai matsala. Ya kamata mu koma mu ji yanda abin ya koma haka." Kasim ya ce, "Ya kamata, har abada bana buƙatar ganin shi yana takowa doron ƙasa. Yanda na rasa Anisa shi ma ya rasa ta har abada." Haruna ya ce, "Ba matsala, zan shigo kasanin sai mu tsara tafiya." Daga haka kowa yanke wayar. Ya Mukutar da Anti Rahila yi Jiniyo wajen la'asar sai ga jirgin su suka biyo Modibo. Ya je filin jirgi ya taho da su. Kwara suka zo na sake wa Bello wanka na gyara shi tsaf. Yau wankan ya sha bamban domin mun yi shi ne cikin farin ciki. Yana so mu haɗa ido, ni kuma kunya nake ji. Wajen sa mai kaya ma haka na sunkuyar da ƙasa. Na sunkuyar da kaina ƙasa. Sai ji muryarsa ne cikin izza ya ce, "Bai miki komai ba ko?" Kallonsa ne kafin na rausa yadda kaina na girgiza mai kai. Ajiyar zuciya ya sauke lokaci da yana mai da numfashi. Muskili kenan. Ko da bakinsa ya buɗe bai yi magana da ta kai minti 10 ba. Sai dai kawai ya dinga bina da ido. Rayana ce ta taimaka mu muka shiga kicin muka dafa musu farar shinkafa da miya. Sai salad. Sai muka haɗa musu da kunun aya. Sannan muka yi so yana wanka. Murna kamar bakin su ba zai rufe ba. Ya Mukutar ya rungume Bello yana murna da jin daɗi. Haka Dada Hibbako da Jiniyo duka kan jikinsa ya ɗora su. Cikin sanyin murya ke tambaye Hibba ya makaranta. Ita ko fari take, "Uncle, ka warke ne?" Kai ya gida mata yana murmushi. Sai da na shirya sannan na fito cikin riga da siket na atamfa. Rungume juna muka ni da Anti Rahila da Dada. Yawon kutar ko faɗi yake, "Sanin da ƙoƙari Ani." Ani ta Bello. Murmushi kadai nake ina sata kallon shi wanda ke saurara hirar Hibba. Sai da aka yi sallah sannan aka bari a falo aka ci abinci. Shi dai bai ci ba domin dama baya wani cin abinci sosai.
Yana zaune kan wheelchair ɗinsa yana bin mu da kallo. Kuma wani ikon Allah, daga ni har shi ba wanda ya sanar mu da kowa abin da ya faru na zuwan Kasim. Jan bakin mu muka yi muka shiru. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.